Lafiyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kaman dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min bakin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me kace?
A'a Hajiya.
Kimanin 73 kenan yanzu.
73. Good. Na ji daɗi da lissafi bai ƙwace miki ba. Yanzu ki faɗa min, nasara muka yi ko kuma akasin haka?
Nasara ɗaya kenan. Nasarori ya kamata ki ce.
Laifi ne yin farin ciki bisa hakan?
Kamar fa kin fi ni gaskiya.
Ba kamar ba ne, na fi ki gaskiyar ne. Saboda haka a ci gaba da cashewa kawai. Eh, ko ba haka ba?
Isa, tun ina cikin gida nake jin ihun bawan Allah nan. Me yi maka? Ita tarbiyya haka take. Kullum ina gaya maka, kullum ina gaya maka. Ita tarbiyya ba ta buƙatar zagi ko duka. Ai a jaki mutum a irin wannan dukan jaki ne shi. Dan ana koya masa karatu. To in har haka za ka yi, zan daina baka kula da ɗalibai wallahi. Ka shigo cikin hayyacinka mana. To, ku ci gaba da karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والذي خلق السماوات والأرض من قلبي لك مثل خاسئا واسوء الذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. تبارك الذي
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su can maka ba, komai za ya fara akwai sanadi ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka, Jafar mai hana maka baya baka, Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka, Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Hajiya, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Sai dai ki haƙuri. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari, za mu tsaya tsayin daka sai mun gano waɗanda suka aikata wannan ta'addanci.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tabbatar maka yallaɓai, turo su akai. Turo su akai suka sha Alhaji.
Hajiya, mun ji daɗin wannan magana taki. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin gano waɗanda suka kashe. Sorry sir.
Hajiya, a iya tunaninki Ba kya tunanin Alhaji yana da wasu abokanai, abokan harƙallarsa a matsayin shi na ɗan siyasa?
Alhaji ɗan siyasa ne, kuma yana mu'amala da mutane da yawa. Ka san kuma ita siyasa ba a rasa ta da 'yan adawa. Shi yasa ka ji na ce turo su aka yi.
To za ki iya gane wanda ya fi wannan kisan?
Ba zan iya gane shi ba, saboda ban ga fuskarsa ba.
Ko da da yanayin irin yadda yake tafiya ba za ki iya gane shi ba?
Ba zan iya ba, ba zan iya gane shi ba.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative threat, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka, wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka, Jafar mai hana maka baya baka, Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka, Jafar, ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, Jafar, Jafar.
Wato kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Akwai wani abu da yake damuna a cikin zuciyata.
Kamar na me fa?
Duk da na san cewar ni ma kwana biyu ban shigo cikin makarantar nan ba, amma na san ke kullum kina shigowa cikin makarantar nan.
Ƙwarai kuwa.
Ba na ganin Jafar kuma ba na ganin budurwarsa, amma ban sani ba ko kwana biyun da ban shigo ba ke kina ganin su.
Gaskiya ne ma dai abin nan yana damuna, saboda idan ban manta ba da Jafar da Farida gaskiya sun kwana biyu ba su shigo makarantar nan ba gaskiya.
To kin ga ina ganin hakan yana tabbatar min da cewar akwai matsala kenan.
Gaskiya kam.
Tunda na san lafiya lau, ba rashin lafiya ba, cuta ba, ciwo ba, babu abin da zai hana Jafar shigowa cikin makarantar nan.
Da alamar haka.
To shikenan. Ina ganin ya kamata idan muka fita daga makarantar nan, ni in je gidansu, ke kuma ki je gidansu budurwar, sai mu gane cewar menene solution, sai mu samo wa kanmu mafita ko?
Hakan ma magana ce, amma ni a shawarce da ni da kai ɗin mu je gidan su Jafar ɗin gurin mahaifiyarsa mu ji me ke faruwa. Daga nan sai mu dawo gurin mahaifiyar ita budurwar tashi mu ji me ke faruwa. A tunanina kamar hakan zai fi sauƙi.
To shikenan, kina ganin haka yayi?
Zai fi sauƙi haka.
To ba damuwa, in mun fita daga makaranta sai mu je, ni bara in je in ci abinci.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka, Jafar mai hana maka baya baka, Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka, Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su duba.
Zan miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki, Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested ɗin da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Barista, don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taɓa ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar ɓarauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba?
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ni ce.
Ke waye?
Ka buɗe mana, in na shigo ko ma waye ce ai za ka gani.
Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba.
Shi kenan, Balki.
Balkisu. Mun wani shashanci shashanci, in bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je ki na. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai, wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki.
Hajiya, za ki iya gane wanda ya rubutun nan? Ki natsu, ki natsu, ki kwantar da hankalinki, ki tuna a natse.
Kai. Gaskiya yallaɓai, ban san wani mai irin wannan hannun ba. Ban gane wannan rubutun ba gaskiya.
Yallaɓai, ya kamata a bata dama ita ma ta yi rubutu mu gani ko rubutunta ne. Sorry sir.
To shikenan Hajiya. Mu za mu koma ofis. Idan buƙatar dawowa wurin ki yayi domin mu buƙaci wasu bayanai, insha Allah za mu dawo.
Shikenan ranka ya daɗe, muna godiya.
Mu ma mun gode.
Allah ranka ya daɗe, a taimaka da Allah a tsananta bincike akan wannan al'amarin.
Kar ki samu damuwa. Insha Allah za mu yi bakin iya ƙoƙarinmu.
Me ya faru? Kai, kai, me haka? Kuke ta dukan shi? Eh? Bayar Allah, me ya faru?
Abinci na ya ce gudu bai bayar kuɗi.
Nawa ne abincin nan?
200.
Haba, kun zo kuna ta dukan mutum kawai akan abinci.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka, wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakare wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na aifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Ne kika soka ko? Awa na nawa nan gurin ina zaune ina jiran ki. To ba dai komai. Kin ga bara in miki canji. Ni ba zan sha wannan ba yau. Gaskiya.
Shikenan, babu damuwa. Ai dai abin da kai daidai ne. Wato Jafar, ka san menene? Rayuwar nan tana matuƙar bani tsoro sosai. Yadda mutanen cikinta suka kasance marasa imani.
Ai ke baki ga komai ba. Wani abu ne na gani. Iya wannan abu kaɗai ya yi matuƙar ban tsoro wallahi.
Subhanallah.
Wai har yanzu talakawa ba su fi ƙarfi abin da za su ci ba. Wani mutum na gani, wallahi idan kika gan shi hankalinki sai ya yi matuƙar tashi, saboda da na gan shi na yi matuƙar tausaya masa, kamar yadda yake yana buƙatar agaji.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Ja'afar, idan babu damuwa zan iya baka shawara?
Me zai hana?
Tunda Allah ya sa kuna da arziki, me zai hana ka yi wa abbanku magana ya buɗe wata gidauniya wanda za ana taimakon al'umma talakawa da gajiyayyu da marasa ƙarfi? Na tabbatar hakan zai kawo taimako a cikin al'umma sosai.
Gaskiya ne, na ji daɗin sosai wannan shawarar da ka kawo. Kamar yadda ka faɗa, insha Allah zan je in samu Abba. Zan masa bayani kuma na tabbata in Allah ya yarda zai yi amfani da wannan shawarar taki.
Na gode sosai, Ja'afar.
Ba komai, masoyiya ta.
Ta gashi ka buɗe.
Ai dole in buɗe miki, insha Allah ne.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har za ki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa badda na ci na more.
Na ci, na more. Me aka ci, me aka more?